Masu mu, Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Mata Iyayen Al'umma. Mata Iyayen Al'umma shiri ne da ke tattaunawa akan rayuwar mu mata, abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya da kuma abubuwan da za su kawo mana ci gaba a rayuwarmu. A inda muke gayyato masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum domin yi mana fashin baki da kuma shawarwari akan maudu'in da muke ɗaukowa domin tattaunawa a kansu. Ku kasance tare da ni, Hawa Hamisu Isa, don jin maudu'in da muke tare da shi.
Mu ne sutura dashi, mu ne sutura a gida, labule mai sirrin daki. Duk darajar namiji in ya zamana ba auren nan, kusan dai ya rage mata hasken.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan mako mun karɓa bakoncin Malama Baratu. Malama Baratu malama ce a makarantar Tarbiyyatul Islam, a inda za mu tattauna kan maudu'inmu na wannan mako, wato reno da tarbiyya. Muna miki barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malama, masu sauraro za su so su san menene reno, me ake nufi da reno, wato hadana.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To, abin da dai ake ce ma reno shine kaman tarbiyya, shine reno. Da reno da tarbiyya duk kusan abu ɗaya ne. Saboda shi tarbiyya tana ƙarƙashin reno, reno kuma yana ƙarƙashin tarbiyya. Saboda haka reno kuma ya samo asali tun farkon kafin ma a auri ita macen da za ta samu ɗan da za a yi reno ɗin.
Na'am.
Saboda haka shi mutum idan ya tashi zai yi aure, kamar yadda shari'a musulunci ta tanada, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka nema ma 'ya'yanka uwa ta gari.
Na'am.
Ke ma uwa ki nema ma 'ya'yanki uba na gari. To tun kafin a yi aure, shi miji da zai auri mata ya kamata ya yi bincike, ya ga wa zai aura, ya gidan wa zai aura, menene ɗabi'un gidansu, menene halayyarta ita wannan yarinya da za ta aura. Shi yasa ma shari'a ta shar'anta yin bincike idan za a yi aure.
Wato malama, idan na fahimce ki kenan, reno ba wai shi bane ba wai kafin ka samu ɗa ka haife shi ka bashi kula da sauransu. Kenan reno tun kafin yaron ya zo duniya yake tasiri a rayuwar yaro.
Reno tun kafin ma a yi auren yake samun, yake tasiri.
Na'am.
Idan mutum ya samu uwa, idan har aka ce ɗa ya samu uwa ta gari kuma ya samu uba na gari, to wannan ɗan zai yi sauƙin reno, tarbiyyar shi kuma za ta yi sauƙi. Saboda haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai yi aure, a yi bincike, su iyayen yarinya su binciki wane ne wanda za su ba 'yarsu, su shi uwayen yaro su nemi wace ɗiya ce wadda ɗansu zai auro.
Na'am.
Idan aka yi sa'a da cewa su iyaye, shi wannan yaron da zai yi wannan aure yaro ne mai tarbiyya wanda tun asali shi ma gidansu ya samo tarbiyya, ita ma yarinya an samu ta samu tarbiyya mai kyau, to in sha Allahu idan har suka yi aure, to in Allah yadda to nan za a samu reno zai zo cikin sauƙi.
Na'am.
Zai zo cikin, ita uwar za ta ji sauƙin renon 'ya'yanta, saboda 'ya'yan za su samu cewa shi yaro zai tashi a kan ɗabi'un da ya tashi ya gani gidansa ana yi.
Gaskiya ne. To malama, menene hukunce-hukuncen hadana, wato renon ta fannin shari'a?
To hukunce-hukuncen reno ta hanyar shari'a, shari'a kuma ta musulunci.
Na'am.
Shi reno, hukuncin reno sunna ce kuma wajiba.
Na'am.
Wanda yake wajibi ne, hukuncin shi wajibi ne uwaye, uwa da uba su tarbiyyantar da 'ya'yansu, su reni 'ya'yansu kamar yadda shari'a ta tanada.
Na'am.
Shi ya sanya ake so idan mutum zai, kahin ka yi auren ko bayan ka yi auren, ka nemi, ai akwai littattafai ake karantawa na tarbiyyatul aulad.
Gaskiya ne.
Ga yadda za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, ga yadda za, tun yaro na cikin ciki ya kamata a fara tarbiyyar shi, ba sai ya zo duniya.
Gaskiya ne.
Idan ya kasance ita uwa tana da wannan ilimin, shi uba yana da wannan ilimin, to.
Wannan hukuncin tarbiyya ya tabbata a kansu.
To su menene hukuncin?
Hukuncin shine su kasance su dage su haƙƙin 'ya'yansu ne a kansu su tarbiyyantar da su.
Na'am.
Haƙƙi ne na 'ya'yansu su tarbiyyantar da su, kuma haƙƙi hukunci abin ga hukunci wanda yake wajibi, wanda shari'a ta tabbatar da cewa dole ne, wajibi ne uba da uwa su tarbiyyantar da zuri'ar da Allah ya ba su.
Na'am. Na'am. Malama, jin kin ce hukunci ne da ya tabbata akan uwa da uba su baɗa tarbiyya.
Tarbiyya.
To wane ne haƙƙin reno ke tabbata akan shi ainin?
Ainihi haƙƙin reno yana tabbata akan uwa ne.
Na'am.
Saboda uwa ita ce wadda za ta ɗauki cikin ɗa tun daga radda ciki ya shiga cikin cikin mahaifar uwa. To tun daga nan ya kamata ita uwa, me yasa aka ce aka tanadi addu'a, ka ce rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurratu a'yunin waj'alna lil muttaqina imama.
Na'am.
Uwa ta riga ta yi wannan, ta san wannan, tana ta roƙo, shi ma uba yana ta roƙo. A lokacin da tun lokacin da za a yi saduwa aure, uwa da uba za su yi saduwa aure, akwai addu'a ta musamman wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa duk wanda ya yi wannan addu'a, insha Allahu wani shedanin aljani ko shedanin mutum ba za ya cutar mashi da zuri'ar shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne. Zuri'a, na'am.
Bismillahi Allahumma, bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitan ma razaqtana. Duk uwa da uban da suka yi wannan lokacin da za su yi saduwa aure, to insha Allahu Allah zai kare su daga dukkan wani shaiɗanin da zai sa zo ya shafi wannan abin haihuwan nasu, in har Allah ya kaddara musu a daidai wannan saduwar za su samu zuri'a, za su samu ɗa ko ɗiya.
Na'am.
To saboda haka baitakin haka, ke uwa tun da kika ji kin tabbatar da kin samu ciki, to za ki ta addu'a, ki ta addu'a Ubangiji Allah ya baki ɗa na gari. Kai uba kai ta addu'a Allah ya baka ɗa na gari. Baitakin haka nan ita uwa ta kasance mai yau lokacin da ɗa shi ita tarbiyya tana fara tun cikin cikin fa uwa.
Na'am.
Lokacin duk abin da uwa take yin aikatawa a lokacin da take da ciki, wannan abin yana tasiri a cikin akan abin da ke cikin cikinta.
Na'am.
In uwa tana yawaita karatun Alƙur'ani, yawaita karatun Alƙur'ani, wallahi malama idan ta haihi wannan ɗan, insha Allahu karatun Alƙur'ani ba zai mashi wahala ba.
Allahu akbar.
Saboda ya riga ya saba ji tun yana cikin cikin mahaifiyarsa.
Ya saba ji. Na'am.
To saboda haka tun daga nan tarbiyya ke farawa. Ta kasance tana yawan ambatan Allah, tana yawan karanta Alƙur'ani, tana yawan azkar, tana da sauransu. To insha Allahu wannan abubuwan da take yi, to tun cikin ciki kan ɗanta ya zo duniya wannan abin sai ya yi tasiri a kanta.
To malama, kenan akasin hakan zai iya jaza ma yaro wani irin tabi'a ta daban?
Ƙwarai kau.
Saɓanin yanda shari'a ta.
Saɓanin wannan yau idan uwa ta kasance mai yawan ashariya, mai yawan batsa, mai yawan maganganun da ba su dace ba, wannan abin yana yin tasiri a cikin akan abun da ke cikin cikinta.
Na'am.
Baitakin haka tana nan ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mamu cewa shi ciki tun daga farkon shi har zuwa a haihe shi har zuwa a yaye shi wata 30.
Na'am.
Haka Allah ya ce, wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara. Haihuwar ɗa, ɗaukar cikin ɗa da haihe shi har zuwa yayan shi wata 30.
Na'am.
Sai malamai suka kasa wannan wata 30 ɗin, suka kasa su gida biyu, suka ce kashi na farko ɗaukar ciki. Ciki yakan yi wata 6, shine mafi ƙarancin ciki.
Na'am.
Wata 6. Shi yasa idan mutum ya auri mace, ma dama ta yi wata 6 gidan shi, in dai har ta yi wata 6 gidan shi, to ta haihu, wannan ɗan dole ya anshe shi, shari'a ta bashi shi.
Na'am. Shari'a ta bashi.
Kuma koda da shi ta zo gidan, ma dama bai gane cewa tana da ciki ba har sai da ta haihu, to ma dama ta haihu wannan ɗan dole shari'a ta bashi wannan.
Na'am.
To sai suka ce idan ciki yayi wata 6 aka haihe shi, kin ga cikin wata 30 an hidda wata 6, ya rage mamu wata 24.
Na gane. Na'am.
To wannan wata 24 ɗin su ne watannin shayarwa.
Na'am.
Ya kasance kuma cikin wannan wata 24 ɗin lokacin da uwa ke shayar da yaro, a duk lokacin da kika ɗauki ɗanki, lokacin radda ɗanki ya zo duniya, mu ƙaddara cewa yau za ki haihu, kina naƙuda, to ya kasance cikin halin naƙudan nan taki, ba wai raki zaki ta yi ba, wai ba ihu zaki ta yi ba, a'a, ki Ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya raba ki da abin da kike ɗauke da shi lahiya.
Na'am.
Ki ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya raba ki da abin da kike ɗauke da shi lahiya. Idan kika haihu, Allah ya sa wadda idan asibiti kika ko gida kika haihu, Allah ya sa wadda za ta karɓi haihu wannan taki ya kasance musulma ce wadda ta san addinin musulunci. Ta tarbi ɗanki da bismillah. Ke kuma da zaki haiho yana zowa yana ɗanki na haɗowa ki ce alhamdulillahi. Kin ga kin rabu ko shi da alhamdulillahi, wadda ta tarbe shi ta tarbe shi da bismillah.
Na'am. To malama, masu sauraro za su so su ji sharuɗin da ake sanyawa mai reno da kuma abubuwan da suke hana ba da ita kanta renon.
To yana daga cikin sharuɗan ba da reno ya kasance wadda zaki ba reno dai kin san ɗabi'unta masu kyau ne.
Na'am.
Sannan kuma ya kasance musulma ce.
Na'am.
Saboda reno, idan kika ɗauki ɗanki a matsayinki na musulma kika ba wadda ba musulma ba reno, musamman masu zuwa aiki suna barin 'ya'yayensu gida. Kahin ki dawo wannan mai renon tana iya cusa ɗanki, zai ma ɗauki ɗabi'a wannan matan. Saboda ita ya saba da ita, ba ke ya saba da ita ba. To kin ga sharaɗi na farko kenan, ya kasance musulma kika ba reno, ya kasance tana da kyawawan ɗabi'u, ya kasance mata ce wadda take mai hankali, mai tunani, wadda kika tabbatar da cewa idan kika bar ɗanki a wurinta ba zai cutu ba.
Na'am.
Baitakin haka nan kuma ya kasance shi yana daga cikin sharuɗan reno, ya kasance idan kika ba da ɗanki reno, ki riƙa bibiyar ɗan nan, ki riƙa bibiyan mai renon nan, ki ga cewa yaya take tafiyan maki da wannan yaron naki. Amma wannan ya kasance mai renon ƙila gidanki take zaune.
Na'am. Za ki iya fuskantar ya al'amuran
Za ki iya fuskantar yaya take tafiya da wannan yaron da sauransu. Amma wannan sharuɗan reno gaskiya sai a hankali. Sharuɗan reno suna da yawa, kuma sharuɗan reno suna da matakai daban-daban.
Malama, ana cewa in za ka ba da reno, za ka ba da reno ne ga wanda ka sani. To akwai inda ake cewa ba a ba bawa reno, haka ne?
Eh, ba a ba bawa reno.
Sannan kuma ingancin lafiya fa?
Shi ma ingancin lafiya ya kasance wadda za ki ba reno lafiyayya ce.
Na'am.
Mai hankali.
Wadda ba ta tattare da cututtukan da
Yawwa, wadda ba ta tattare da cututtuka, saboda wasu cututtukan suna tasiri jikin yaro.
Na'am.
Idan matar da kika ɗauka kamar irin taɓon ƙwalwa, taɓuwar ƙwalwa haka, idan matar da kika ba reno tana da matsala ga ƙwalwarta, to ɗabi'unta na taɓin hankali ɗan nan yana kula da shi. Yana me ya sanya kika ga idan uwa ta mahaukaciya ce, idan ta haihi ɗan tana yawo da shi ake ƙoƙarin ƙwace shi.
Na'am.
Saboda in ba a yi sa'a ba, in har ya girma, wata ma ba a barin ya sha nonanta saboda wannan matsalar kai ya kamu da wannan cuta da.
Na'am, to masu sauraro, muna tare da Malama Barat ne a inda take mana bayani akan hadana wato reno. Malama ce da take koyarwa a makarantar Tarbiyyatul Islam. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma shirin mu na mata iyayen al'umma zai ci gaba.
Sai kaga ya ruɗe, hankali ne ya tashi, ya fitittice yana ta waɗa. To wannan babbar daraja ce da Allah ya ba mata, ku gani.
To masu sauraro, barka da dawowa. Idan yanzu ka kunna akwatin rediyon ka, kana tare da Alfijir Rediyo mai mita 91.5 a cikin shirinmu na mata iyayen al'umma, inda muka ɗauki maudu'in reno da tarbiyya a musulunci tare da Malama Baratu wadda take koyarwa a makarantar Tarbiyyatul Islam. To yanzu kuma za mu dasa daga inda muka tsaya. Shin malama, yaushe ne hadana take karewa?
To hadana tana karewa ne kamar yadda Alkur'ani ya ba da aya Alkur'ani ta zo inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, sai ya ce hatta iza balaga ashiddahu wa balaga 40 sana.
Na'am.
Idan muka ɗauki wannan ayai, to sai muga ci reno bai karewa har sai yaro ya shekara 40.
Na'am.
Tunda haka aya Alkur'ani ta ce wa fisaluhu wa hamluhu salasuna shahara, ya ce hatta idza balaga ashiddahu wa balaga 40 sana, har sai ƙarhin shi ya cika ya kai shekara 40.
To kenan masu ganin kamar idan kana shayar da yaro, ka gama shayar da shi, ya fara mallaka hankalin shi, kana iya ba shi dama ya yi abin da yake so. Haƙƙi ne a kanka kenan kai mai reno Ka ci gaba da bibiyar lamarin shi da bashi wannan tarbiyya har sai ya kai shekara 40.
Ƙwarai kau.
Na'am.
Wajibi ne.
Na'am.
Wajibi ne. Dole idan kana da ɗanka, kai dinga, ko da ya balaga, kai ko da aure ya yi, ko da aure ya yi, to ya wajibi ne akan ka, ka riƙa bibiyar shi, ka riƙa bibiyar shi, ka ga ma shin wai ya ma yake zaune da matar tukun.
Na'am.
In ya haihu, yaya yake tafiya da 'ya'yan shi? Wajibinka ne kai na uba da ke uwa ku riƙa bibiyar waɗannan abubuwa, saboda shi yaro yaro ne. Ma dama aka ce mutum yana da mahaifa, to komin girman shi yaro ne. In dai aka ce kana da mahaifa, to komin girman ka yaro ne.
To malama, a gurguje, wani irin shawara za a ba iyaye kan kula da haƙƙin reno?
To shawarar da za a ba mai iyaye game da haƙƙin reno, wajibi ne iyaye su kula da renon 'ya'yansu. In su za su reni 'ya'yansu da kansu, akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata su kula da su lokacin da in kina ke za ki reni ɗanki. Misali, lokacin da zaki, yana daga cikin shawara, lokacin da zaki ɗauki ɗanki ko nono zaki bashi, ki fara bashi nonon dama. Bayan nan, kafin ki sa mashi nono ga baki, ki yi bismillah. Bayan nan, in wani zaki ba renon, ki koya mashi, in abinci zaki sa mashi ga baki, ki ce bismillah kanan ki sa mashi. Kai ko da ruwa zaki bashi, kafin ki sa mashi a bakin nan, ki ce bismillah, saboda wannan abin yana tasiri.
Na'am.
Zai koya daga nan, zai koya.
Zai tashi da shi, shi ma.
Yawwa, zai tashi da wannan abu.
Na'am.
Kuma kin ga irin wa'annan abubuwan su, ai tarbiyya duk in ba ta musulunci ba ce, wallahi gurguwar tarbiyya ce.
Gaskiya wato malama, shirin nan yanda ya kawo daɗi kuma ga lokaci yana hararan mu. Da fatan nan gaba idan muka ƙara gayyato ki za ki sama damar shigowa.
To Allah ya ba mu iko.
To mun gode ƙwarai da gaske malama.
To masha Allah.
Jazakallahu khair.
Masha Allah.
To a madadin wanda ya tace shirin kamar yadda kuka ji shi, Aminu Kabir Runka, ni da na shirya na gabatar, Hauwa Hamisu Isa, ke cewa mu huta lafiya sai wani lokacin.